Damomin su yara aka sa a buhu.
Dan a family ɗinmu, ni kankin kaina, mun rasa wajen mutum 34.
Wannan abu ƙarfe 11 tashi jiya aka kira mu, aka gaya mana, aka sanar dare yayi. Ƙarfe 9 na yi muka kama hanya sai garin. A garin muna nan aka ciccire gawa wajen, aka yi komi, aka tsintsince damomin su yara aka sa a buhu. Duk abin da faru a idon mu na ɗauka a waya na. Mutane ɗaya ɗaya ana ta sa a mota, ana ta sa a mota, haka aka ɗauki gawan, banda wanda aka tattara su aka zuba su. Wasu ma duk sun makale naman su a cikin saman kwano da ice. Ka gane? To gwamnati kuma muna gurin nan babu wanda muka gani, ba wani security, ba wani komai da aka kawo, jami'an tsaro babu. Daga mu ƴan uwa sai mu ƴan uwa sai dangi sai kaki kawai su ne a wurin. Me za su yi? Bom biyu suka saka. Suka saka ɗaya, bayan minti 30 suka ƙara saka ɗaya. Yaran da suna taimaka bari su kwashe wayancan, aka ƙara sako musu. Ƴaƴa wani gidan wallahi namiji ɗaya ɗaya ya tsira da shi. Wani ɗaya biyu suka tsira da su, wasu an kashe musu 12, wasu 11. Ba wanda maulidi suke yi ba. Wa'yansu goyo a bayansu aka ciccire goyon. Aka cire goyon, goyon alhamdulillah ba su mutu ba wasu. Amma wasu sun mutu, iyaye sun mutu, amma ƴaƴan suna nan da ransu ƙanana. Amma mafi yawanci ƙananan yara su ne a gaba, su suka fara mutuwa.
Kuma a duk shekara muna gabatar taron maulidi na aƙalla sau 15. Muna cikin yin shi kuma ya kai ga wannan jirgi wanda yake ba ma ka ganin sai daga ƙarar shi. Aka sako wannan bom a wannan wuri, ya tarwatsa al'umma, ya kashe al'umman da yara da maza da mata, ƙananan yara. A wasu ma ga su nan sun yi pieces ne, sai dai aka tsinci naman su. Mun tashi mu don mu je kai ɗaukin ɗauko al'umman mu, jirgin nan ya ƙara dawowa, wasu waɗanda suka shiga nan ya ƙara, aka ƙara jefa musu wannan bom ɗin, aka ƙara bombing ɗin su. Dan a family ɗinmu, ni kankin kaina, mun rasa wajen mutum 34. Kuma a yanzu muna da patient mutum 66 a nan asibitin Barau Dikko. Ina kira ga hukumar ƙasar nan namu, in dai ana son a yi mana adalci, in dai ita mai adalci ne, to muna ana sa mana adalci, to a biya mu diyya.